Assalamu alaikum wa rahmatullah abokanan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafin mu mai suna Ingarman Namiji, inda muka tsaya a littafi na ɗaya, inda za mu tashi a littafi na biyu. Kar a manta a danna mana subscribe, a kuma danna mana like. Ci gaban labarin. Asalin su family ɗaya ne gabaki ɗayan su, su yara ne sa'annin juna wanda ba za su wuce shekara 28 ba zuwa 30, kuma akwai shaƙuwa mai tarin yawa tsakaninsu. Iyayensu su huɗu ne a gun nasu iyayen. Alhaji Ali shine babba, wato Abba, kuma shine mahaifin Ahmad. 'Ya'yansa huɗu ne, akwai Samir da Salman, sai auta Fauza, sai Alhaji Aminu shi ke bin sa, kuma shine mahaifin Yazid, shine kawai ɗansa, daga shi bai ƙara haihuwa ba. Sai Ummi, ita ce ƙanwarsu kuma ita ce mahaifiyar Sadiq, ita ma yaranta biyu, Sadiq da Siyama. Sai auta Alhaji Zayyan, shi ko yaran shi uku, duka mata, Anti Kadi, Anti Lele, sai Sumayya. Sadiq shine aka fara haifuwa a family, yana da kwana 8 a duniya aka haifi Yazid. Shi ko yana da wata 1 aka haifi Ahmad. Dukkaninsu sun taso cikin soyayyar iyayensu da ƙaunar junansu, ba sa son abin da zai taɓa wani daga cikinsu. Ahmad mutum mai haƙuri da natsuwa, idan ka ga Ahmad na faɗa to ɗaya daga cikin 'yan uwansa aka taɓa. Sadiq kuwa mutum ne mai son wasa da raha, barkwanci da sauransu. Saɓanin Yazid da yake da zuciya da zafin rai kuma baya son raini ko kaɗan. Dukkaninsu miskilai ne, amma Ahmad da Yazid sun fi zama asalin miskilai, musamman Yazid. A haka suka yi karatu har suka gama, sa'annan ne kowanne ya zaɓi karatun da yake so, amma ganin cewa Yazid soja yake so ya sa dukkansu suka karanci sojan tare da goyon bayan iyayen nasu, inda Sadiq da ke son ya yi doctor sai ya fito a doctor cikin sojojin. To, ci gaban labarin. A wani tafkeken gida suka tsaya, aka buɗe masu gate, suka danna hancin motar su ciki. Gidan ƙato ne na gani na gaske. Part biyar ne a gidan, uku na iyayensu, ɗaya na samarin gidan, ɗaya kuma na ƙannensu. Dukkaninsu mutanen gidan sun fito harabar gidan don tarban yaran nasu. Cikin farin ciki suke cikin ahalinsu. Gabaki ɗaya suka rankaya zuwa sashen Abba, domin dukkaninsu a nan suka taso gun Hajiya Mama. Bayan sun huta an yi gaishe-gaishe suka tashi suka nufi part ɗinsu. A shagon tela na hango wasu 'yan mata tsaye su biyu sai hayaniya suke yi. Da alama faɗa ne ake yi ko wani abu ne ke faruwa a wurin, oho. Ƙarasawa na ina mamakin wani abu ne ya sa haka. Daidai wankawa wani saurayi mari da ɗaya budurwar ta yi, jikinta ko ina rawa yake yi kamar an jona mata lantarki. Ɗaya budurwar kuwa sai leƙen take yi, su kuma mutanen wurin na faɗar ta yi daidai. Ɗagowa ta yi ta ƙwace hannunta daga riƙon ɗayar da ta yi mata. Masha Allah fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Haƙiƙa wannan duk inda ake neman kyakkyawa ta zarce nan. Kallon mutumin da ta mara ta yi cikin fushi da tsiwa take ta yi gangancin kai hannunka jikina, ka sani ba kowace mace bace mara tarbiyya irin ka, wallahi wallahi sai ka yi nadamar taɓa ni da kayi, banza ɗan akuya. Tana gama faɗar hakan ta figi jakarta ta yi waje, wadda suke tare ta biyo ta, ita bata tsaya ko ina ba sai ofis ɗin jami'an tsaro. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama abin da za ta yi sai ga ɗaya ɗan sanda sun biyo su a motarsu. Shagon tela suka dawo, babu ɓata lokaci aka yi gaba da shi tare da kulle shagonsa. Tsananin tashin hankalin yarinyar ya sannan hankalin yarinyar ya dawo jikinta bayan tashin hankalin da ta shiga. Ta sauke wani ƙaƙƙarfan ajiyar zuciya tana faɗa, na gama da wannan matsalar kuma. Harara Amina ta sau da suke tare ta watsa mata tare da cewa, sai ki san abin da zaki gaya wa Anti Kadi wallahi dan ba ruwana. Domin kin san abin da ta ce. Ido budurwar ta zaro tare da murguɗa baki ta ce, ai duk ita ce ta ja mana. Ko ma me ya faru kuma wallahi Allah kika gaya wa Big Mom abin da ya faru sai na gurje ki kamar kayan wanki ehe. Ai kuwa sai na faɗa, sai dai ki.
Ki dafa ni, cewar Amina. To faɗa muga in kin isa. A hakan suke tafe a hanyar har suka shigo layinsu. Hango sojojin da suka yi ne a bakin gate ɗin gidan ya sa gabansu faɗuwa. Cikin tsoro da firgici Fauza ke faɗar, "Sumayya, mun shiga uku, an ɗauko su Yazid." To miye dan an ɗauko su? Me za su mana? Ni wallahi abin da ya dame ni da shi kuma idan mutumin ya taɓa ni yayana ya lallasa masa baki. Ta ƙara zancen cikin tsiwa tana murguɗa baki duk da cewa ita kanta ta firgita. Dakiya ce kawai da jarumta irin tata, domin Allah ya sani tana bala'in tsoron shi, kawai ba ta bari a gane ne. Ƙarasawa suka yi gidan cikin sanda suka lallaɓa zuwa part ɗin Big Mom suna mazurai kamar marasa gaskiya. Ko da suka shiga ba kowa a falo, shi yasa suka shige ɗakin Sumayya tare da rufo ƙofar, ko ta kan Anty Khadi ba su bi ba. A can ɓangaren samarin kuwa, Ahmad ya riga kowa yin wanka ya kwanta domin bacci yake ji sosai. Su ko sauran kowa bedroom ɗin shi ya shiga domin duk sun gaji. Ƙofar falo aka shigo da sallama, Sadiq ne ya fito yana amsa sallama. Samir ne ya gani tsaye, ƙanin Ahmed. "Ya Sadiq, Hajiya Mama ta ce ku zo a yi lunch." "Ok, je ka ce muna zuwa." Juyawa Samir ya yi ya tafi, shi ko ya dumfari ɗakin Yazid. Ko da ya shiga bai gan shi ba, ƙarar ruwa kawai ya ji a bathroom, hakan ya sa shi gane wanka yake. Jamai ƙofa ya yi ya nufi ɗakin Ahmad. Kwance yake a kan gado daga shi sai boxers, ya rigingine yana kallon POP. Wata kyakkyawar budurwa ce ta shigo wadda ba za ta wuce 17 years ba, fara ce tas masha Allah, ga ta da tsayi da diri irin na manyan mata masu ji da kansu. Sanye take da wata riga mai igiyar ɗaurewa a gaba. Takowa ta shiga yi har ta zo bakin gadon. Buɗe lumsasshun idanuwansa ya yi yana kallon ta yadda ta tsugunyo kansa ta kwance igiyar rigar, a take manyan breast ɗinta suka bayyana babu bra a jikinta. Ƙara ware ido Ahmad ya yi cikin fitar hayyaci yana kallon albarkatun ƙirjinta masu kyau da ɗaukar hankali. Harowa gadon ta yi ba tare da ta ce mai komai ba, ta ɗora bakinta kan tafin ƙafarsa, ta fiddo harshenta ta fara lasar ƙafarsa, tana yi masa tafiyar tsutsa da harshenta a ƙafa. Daskarewa Ahmad ya yi yana kallon ikon Allah. Daskarewa Ahmad ya yi yana kallon ikon Allah. A hakan take lasarsa har ta zo cinyoyinsa. Sama ta yi da bakinta ta fara lasar kunnensa, tana hura masa iskar bakinta kuma tana shafo ko'ina na jikinta da hannayenta. Numfashi Ahmad ya fara saukewa da ƙarfi. Dukkan gaɓoɓin jikin shi na amsa saƙonta. Ganin ya fara shiga hannu ya sa ta kai hannunta kan nipple ɗin shi ta fara murzawa, ta sauke bakinta a ɗayan nipple ɗin tana lailayawa da harshenta tana tsotso tare da ciccizawa a hankali kuma tana murza ɗayan. Nishi Ahmad ya fara tare da fidda 'yar ƙara mara sauti, "Ash oh." Hakan dai yake son yi da bakinsa kamun ya ɗauko hannunsa zai ɗaura a kan nononta, amma ta riƙe hannun tana murza. A hankali ta yi ƙasa da bakinta tana lasar cikinsa zuwa cibiyarsa har ta zo matsi-matsin cinyoyinsa. Jaye boxers ɗinsa ta yi ƙasa tana lasar cinyarsa da tsakankanin cinyarta da joystick ɗin shi. Habawa kyarma jikin Ahmad ya fara sosai, take mazari kamar ɗan disco. Isar da zage boxers ɗin ta yi aiko Hajiya Babba ta yi tsalle ta fito kamar jira take yi, sai wani harba iska take yi kamar ta ci babu. Murmushi ta yi wanda ya ƙara mata kyau sosai kamun ta saka hannu ta kama ta saka a baki tana ɗan lasawa. Ido Ahmad ya zaro tare da ƙanƙame jikinsa kamar mai jin ɗari. Cikin fitar hayyaci yake fidda "Wa wa wa miki oh wash ah ma." Kamun ya dawo daga wannan shock ɗin da yake, ya ji ta fara Ta kafa bakinta gaba ɗaya tana tsotsar shi kamar ta samu na rufe. Zuƙar shi take yi sosai tun daga two balls ɗin shi har zuwa saman kaciyarsa. Sa'annan ta fidda ta lailaya da harshenta ta laso har matse-matsen ɗuwawunsa. Tana zagayawa da harshenta ta koma mayar da burar cikin bakinta bayan ta tattara yawu a cikin tana tsotsarsa kamar Allah ya aiko ta. Duka hannayenta na sama tana murza nipple ɗin shi cikin ƙwarewa da iya sarrafa ɗa namiji. Ai ko Ahmad haukacewa kawai bai yi ba, domin duk inda hankalin shi yake ya bar jikin shi. Ihu yake yi sosai kamar wadda za a zage wa rayuwa, jikin shi ko ina kyakkyarwa yake, faɗar yake, "Wayyo Allah na, wayyo, wayyo, wayyo daɗi, ash wash ya rabbi ash so so sweet ash, wayyo Allah daɗi, wayyo biyayye na, wayyo Sadiq, ku kawai ke so na, ku ce kar ta daina, wayyo Allah na, wayyo daɗi, wai ash ya rabbi osh baby kashe ni, zai zo zai zo, ash ash burana Sadiq wayyo." A mugun kiɗime Sadiq ya ƙarasa ɗakin jin ihun Ahmad ba ƙaƙƙautawa, ko da ya tura ɗakin ya shiga ba ko sallama domin hankalin shi a mugun tashe yake. Turus ya yi ganin Ahmad kwance yana bacci daga shi sai boxers yana tsandara ihu, ga penis ɗinsa a tsaye cikin boxers ɗin tana harbawa iska, shi ko sai ɗago ƙugunsa yake yi sosai alamar mugun daɗi yake ji ainun ba kaɗan ba. Wani mugun haushi Sadiq ya ji tare da dariya, ya ma rasa me zai yi, shi ko Ahmad bai ma san abin da yake yi ba, yana can duniyar maji daɗi cikin mafarkin Salima kawai yake yi ya samu natsuwa ko ta ina. Wani mugun duka Sadiq ya kai masa a cinya wanda ya sa shi farkawa a razane, idanunsa sun yi jajir yana kallon Sadiq, ya buɗe baki zai yi magana kenan mararsa ta yi wani irin mugun murɗawa wanda ya haddasa masa dunƙulewa wuri ɗaya saboda bai fitar da sha'awarsa ba. Sadiq ya tashe sa. Amma dai Ahmad kai kam an yi fitinanne wallahi, yanzu mafarki ne kake yi wa wannan uban ihu? Ai wallahi ko a gaske kake tare da mace ban yi tunanin wannan taɓarar daga gare ka ba. Ya ƙara kecewa da shi dai Ahmad azabar da yake cin sa shi ya dame shi, wani mugun murɗawa mararsa ke yi ta fitar hankali. Gumi kawai yake karyo masa ta ko'ina, cikin fitar hayyaci ya ce, "Sweetheart, help me." Tsayawa Sadiq ya yi kallon sa domin ya san duk suka kira junansu hakan to akwai damuwa. Turo ƙofar ɗakin aka yi ya sa duk suka waiga su ga ko waye. To masu saurare na, zan dakata a littafin mu na biyu a nan, sai mun haɗu a littafi na uku. Kar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Taku har kullum abokiyar labari.